Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shirin da muke kawo muku tarihin annabawa da manzannin Allah ba don komai ba sai don mu yi koyi da su wurin ɗabi'unsu, aƙidunsu, halayensu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna hadha lahuwal qasasul haqq. Haƙiƙa wannan kissoshi ko kuma wannan labari da kake ji a cikin Alƙur'ani to labari ne wanda yake na gaskiya. A wani guri Allah yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun ainihin labari. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissoshin annabawan Allah akwai abin lura ga ma'abota hankula. Tarihin annabawa da manzanni Allah ta'ala yana labarta mana, manzo sallallahu alaihi wasallam yana labarta mana ba don komai ba sai don mu yi koyi da su. Allah ta'ala ya yi yabo da jinjina ga annabawan shi. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shirye da su, Allah ya ce kai koyi da shirye su. Yan uwa masu kallon da sauran mu, a yau muna tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo. Malam Yusuf Manzo ɗalibi ne a jami'ar Musulunci wata ke Madina. Ya yi digirin shi na farko a Kulliyatul Qur'an Karim, ya yi digirin shi na biyu a ainihin ismu tarbiyya, a yanzu haka yana digirin shi na uku a wannan kisimi mai albarka. Zan yi amfani da wannan dama a madadin ni kaina da ku masu kallon da sauran mu in yi lale marhabin da bakon shirin namu. Allah gafarta Malam Yusuf, muna maka barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka. Yan uwa masu kallon da sauran mu, a yau insha Allah za mu shiga tarihin wani babban mutum, ɗan babban mutum, baban babban mutum, kakan babban mutum, wanda yake annabin Allah ne, baban shi annabin Allah ne, ɗansa annabin Allah ne, kuma jikan shi annabin Allah ne. Wannan annabi shine Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Shi annabin Allah, baban shi Annabi Ibrahim annabin Allah, ɗan shi Annabi Yaqub annabin Allah, jikansa Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa tambaya ga abokin shirin namu in ce ala gafata malam, menene tarihin to Annabi Ishaq alaihi salam tun daga farkon haihuwar shi? Gare ka Malam Yusuf Manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, wato Annabi Ishaq alaihi salam ɗa ne ga Annabi Ibrahim.
Na'am.
Sayyidina Ibrahim, kamar yadda ya gabata, Sheikh Shu'aib, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da ɗa mai suna Ismail.
Na'am. Na'am.
Wanda a lokacin yana da shekaru 86.
Shi Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim alayhi salam.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da ɗa Ismail ta hanyar matarsa Hajar.
Na'am.
Bayan wannan aka samu lokaci mai tsawo, kimanin shekara wajen 14.
Akan waɗancan shekaru 80.
Ƙwarai, 86 ba.
Goma ga shekara 14.
Shekaru wajen kusan 14.
Na'am.
Sai Sayyidina Ibrahim ya ga uwar gidansa, wato Sara kenan.
Na'am.
Ita bata samu haifuwa ba tsawon wannan lokaci.
Na'am.
Shine wato ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ita ma ya arzuta ta da ɗa.
Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan roƙo.
Na'am.
Lokacin da Sara ta haifi ɗa mai suna Ishaq tana da shekaru wajen 90.
Na'am.
Asali ma ba mai haifuwa ba ce ita.
Na'am.
To amma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'an annabinsa Ibrahim, wato ya arzuta shi da ɗa mai suna Ishaq, ɗan uwan Ismail kenan.
Na'am. Kaga idan zan fahimci ka algaba ta malam, Annabi Isma'il wato Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq yana da kusan shekara 100 a duniya kenan.
Na'am, haka yake dama, shekaransa 100. Ita kuma Sara tana da shekara 90.
Shekarar shi 100. Allahu akbar.
Allah ya ba su wannan ɗa.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Yawwa, shi yasa wato abin daban mamaki.
Gaskiya kam.
Amma ba abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan haka yake.
Shi yasa a ayoyin da ya yi magana akan wato yanda ya ke arzuta bayinsa da 'ya'ya,
Na'am.
inda Allah yake cewa ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Allah yake cewa yahabu liman yasha'u inathan, yana arzuta ko kuma yana kyautan wato 'ya'ya mata ga wanda ya so daga bayinsa.
Na'am.
Ma'ana sai ka ga mutum Allah ya bashi 'ya'ya gaba ɗaya mata ne, kuma dukkaninsu albarka ne.
Haka yake. Allahu akbar.
Wa yahabu liman yasha'u dhukur, in ya ga dama kuma sai baka 'ya'ya dukkaninsu su zama maza.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan, ko kuma ya wani in ya ga dama kuma ya haɗa biyun gaba ɗaya, ta ɓangare ɗaya mata kuma ga kuma maza, dukka a haɗa ma.
Na'am.
Kuma dukkaninsu gashi nan akwai misalai da yawa a rayuwa da muke ciki na yanzu.
Allah haka yake.
Za ka ga wani Allah ya arzuta 'ya'yansa gaba ɗaya maza ne, yana sha'awan ya ga Allah ya wani kuma akasi sai ka ga ya samu 'ya'yan nasa dukka mata ne, yana sha'awa ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ɗa namiji.
Ya ba shi iya mace. Mata ne. Na'am.
Wani kuma Allah a ƙarshe Allah yake cewa wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya wato sanya man yasha'u wanda ya so aqiman, ya zama ba mai haifuwa ba ne, to bakararre sunansa, sawa'an a namijin ko mace.
Na'am. Bakararre. Na'am. Na'am.
To amma ka lura da ƙarshen ayar, Allah yake cewa innahu alimun qadir.
Na'am. Allahu akbar.
A ce Allah shi masani ne kuma mai iko ne.
Na'am.
Ko da mutum bakararre ne ko mace bakararriya ce, yana da iko kuma a hakan ya haifu.
Ta haihu. Allahu akbar.
Abin da ya faru kenan ai shine a kissar kamar yadda zai zo a cikin ayoyi da suka zo suna bayani akan bishara da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wato Sayyidina Ibrahim a wannan shekaru.
Na'am.
Shi ma kansa ya yi mamaki.
Allahu akbar.
Shi kansa ya yi mamaki, sannan kuma ita ma ta yi mamaki, ita matar Sara kenan.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salam fama labitha an ja'a bi'ijlin hanith.
Na'am. Na'am.
Ayan nan tana mana bayani ne akan wato mala'iku da suka kawo wa Sayyidina Ibrahim albishir.
Na'am.
Su wa'annan mala'iku sun zo da bishara guda biyu ne.
Na'am.
Bishara na farko akan hallaka mutanen Lot
Na'am.
masu aikata alfahsha.
Na'am.
Saboda annabi Lot ya yi iyaka ƙoƙarinsa ta ɓangaren wa'azi da jan hankali, ya ga sun bar wannan al'ada mara kyau, amma ba su bari ba.
Na'am. Na'am. Amma ba su bari ba. Na'am.
Sakamakon wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wa'annan mala'iku. Wasu sun ce Jibril ne da Mika'il da Israfil, wasu ce a'a mala'iku takwas ne, wasu saɓani. Wa'annan duka dai ba abu ba ne wanda za a samu wani fa'ida a ciki. Mu dai an turo mala'iku, rusuluna Ibrahim bil bushra, sun zo da albishir.
Almuhim dai an turo mala'iku. Na'am. Na'am.
Lokacin da suka zo ma Sayyidina Ibrahim, qalu salaman, sai suka masa sallama.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Suka ce ma'ana kamar assalamu alaikum ma'ana.
Na'am.
Akwai kira'a da ta zo, ina ga kira'a ce ta Hamza da Kisa'i.
Na'am.
Su kuma sun karanta qalu silmun.
Qalu silmun.
Silmun maimakon salaman.
Madadin salama. Na'am.
Bambancin kira'o'i guda biyu, silm Ma'anansa wato kishiya ne na yaƙi. Idan aka ce silm kamar zaman lafiya kenan.
Na'am. Na'am.
Kamar suna cewa mun zo maka, ko kuma ƙalu suka ce silmun, ma'ana kamar zaman lafiya.
Ba su zo da tashin hankali ba, ba wani matsala ba ne kawo su.
Babu. Saboda a ƙarshen aya za mu gani cewa Sayyidina Ibrahim aujasa minhum khifa ai.
Na'am.
Wato ya ɗan ji tsoro haka.
Gaskiya ne.
Sakamakon ya kawo musu abinci, fama labitha an ja'a bi ijlin hanith falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa.
Allahu akbar.
Lokacin da ya ga hannun wayannan baki da suka zo, mala'iku baƙinsa kenan, hannunsu baya isa ga abincin da ya kawo, ma'ana ya shirya musu abinci bi ijlin hanis, wato ya nemi maraƙi a cikin dabbobinsa, ijil kenan.
Su waɗannan mala'iku. Na'am. Allahu akbar.
Hanith wani dafuwa ne, ko in ce wani kala ne na musamman yadda ake wajen dafa nama.
Wajen dafawa abinci.
Mu bare-bare muna kiransa dendero.
Danderu.
Eh, dendero.
To babarbare sai kai mana bayani.
Dendero nama ne wanda ko in ce wani hanya ne da bare-bari suke dafa nama, su tona rami, a zuba garwashi, a sa abin naman a cikin tukunya sai a rufe.
Na'am. To. To.
Sai a bar shi kwana ɗaya ma ko kwana biyu haka.
Naman yana cikin ƙasa?
Sosai kuwa yana cikin ƙasa.
A to muka a ƙasar Hausa ba mu san shi ba.
To mutanen Borno suna yi.
Kuma haka mutanen iyayen gidanku Fulani ba su sani ba. Domin na zo na a Yola ban ga hakan ba.
To sai su je su koyi wannan yanayi na abin nan.
Na
Saboda kaga ya zo a cikin hatta abin nan hasken annabawa ma.
To mala har a nan ba za ka ƙyale 'yan masu gidan naka Fulani ba.
A'a. To shine bi ijlin hanith.
Na'am. Na'am.
A wata aya bi ijlin samin, ma'ana samin wato mai ƙosashe wanda yake da mai.
Ƙosashe, mai mai. Na'am.
Falamma ra'a aydihim la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa.
Na'am.
Ya na ga irin wa'annan baki kuma na kawo musu abinci ba sa sa hannu, sai ya ji tsoro haka a ransa.
Ba sa ci. Kuma abinci na karamci.
Abinci na karamci.
Na'am.
Sai ƙalo suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro. Inna ursilna ila qaumi Lut.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo mu manzanni ne zuwa ga mutanen Lutu, saboda mu je mu hallaka su sakamakon miyagun ayyuka da suke yi.
Na'am. Na'am. Wannan yana cewa Annabi Ibrahim ya yi zamani da Annabi Lutu kenan.
Sosai Annabi Ibrahim sun yi zamani da Annabi Lutu. Asali ma Annabi Ibrahim ɗin wato ɗan uwansa shi ya haifi Lutu.
Na'am.
Kamar baffa ne kenan a wurinsa shi Ibrahim ɗin wurin
To. Wato Annabi Ibrahim kaman baba yake a matsayin Annabi Lut.
ƙwarai ƙwarai baffa ne.
Na'am.
To shine daga nan wa imra'atuhu qa'ima, ita kuma Sara bayan ta kawo ababai na hidima na abinci da sauransu tana kai tana tsaye shikenan. Da ta ji wannan bisharan sai ta yi murna. Fa dhahikat, har ta yi dariya.
Allahu akbar.
Fa dhahikat. Wasu suna fassara cewa dhahik a nan wai abin nan al'ada ne. Wannan ina ga asalin Larabci kalima ta dhahik idan ya zo abin da aka sani ne dariya ne.
Na'am.
Kuma saboda sun ce wa dhahikat fa basharnaha, wai suka ce sai haila ya zo mata fa basharnaha bi Ishaq.
To.
Saboda asali ba wato lokaci ba ta al'ada.
Ba ta al'ada.
To amma magana dai mai inganci shine wato dariya da aka sani na al'ada na tabi'a.
Na'am. Dariya dai wannan na ɗabi'a. Na'am.
Saboda ayoyin duk suna nuna kamar a wani waje ita abin nan fasakkat wajaha wa qalat ajuzun aqim.
Wa qalat ajuzun aqim. Na'am.
Duk ayoyin suna nuna cewa al'amari ne na al'ajabi kuma zai sa dariya abin ma
Gaskiya ne. Ka san ko dariya akwai dariyar da irin an dai yi ta ne dai kawai.
yawwa na ciki na ciki shine imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat.
Na ciki na ciki. Na'am.
To da ta yi wannan murnan Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya mata albishir fa basharnaha bi Ishaq.
Allahu akbar.
Ba ma Ishaq ɗin ba, Allah ya ce wa min wara'i Ishaq Yaqub.
Allahu akbar.
Albishir ɗin ma biyu ne a ninki aka mata.
Allahu akbar.
Mun maki albishir zaki haifi ɗa mai suna Ishaq.
Ishaq. Wanda dama akan shi muke wannan tarihi.
A kansa muke. Wa min wara'i Ishaq Yaqub.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ba shi kuma Ishaq zai zo ya haifi Yaqub.
Ok, ba za mu fahimci cewa ita za ta haifi Ishaq da Yaqub ba?
Ba haka ba ne, wa min wara'i Ishaq Yaqub.
Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A wannan shekaru ni kwata-kwata ba mai haifuwa ba ne, ga mijina kuma tsofai tsofai, shekara 100.
Allahu akbar. A ce mutum ya haihu.
Ta yi mamaki. Wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib.
Allahu akbar.
Qalu ata'jabina min amrillah.
Allahu akbar.
Wannan al'amari ne fa na Ubangiji, akwai abin da ya gagare shi?
Babu.
Bayan ke kin tashi a irin wato gida na Ibrahim, ƙarƙashin Annabinmu Ibrahim Khalilullah, akwai abin da ya gagari bayan ga mu'ujizozi da kika gani ya faru da shi a kanki ma, sannan kuma da shi kansa ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Allahu akbar. Salamun ala Ibrahim ƙwarai.
Atajabina min amrillah.
Allahu akbar. Wato in wani abu ne na ban mamaki ya gabata, Annabi Ibrahim ya ga gwagwarmaya mabambanta.
Ya gabata sosai kuwa. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su da wannan ɗa wato mai albarka, shine Ishaq alaihi salam.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan Ishaq kamar yadda muka yi bayani, ɗan uwa ne a baya, kamar yadda muka yi bayani wurin ɗan uwa ne na Ismail alaihi salam.
Na'am. Ismail.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba su wannan bishara, shikenan kuma Allah ya kawo lokacin da shi kansa Ibrahim ya yi mamaki, yake cewa a wata aya yake cewa abashartumuni ala an massani al-kibaru fa bima tubashshirun.
Na'am. Fa bima tubashshiru.
A wannan shekarun a ce kuma da ya zo qalu basharnaka bil haqq fala takun min al-qanitin.
Allahu akbar. Tsofe-tsofe da ni. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan gaskiya ne, wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, bisharan nan mai tabbatuwa ne.
Na'am. Na'am.
Kada ka zama masu ebe tsammani. Yace wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa al-qawmu ad-dallun.
Allahu akbar.
Wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun.
Illa dhal.
Wa ana waye zai ebe tsammani daga rahmar Allah in ba wanda yake abin nan ba, batacce ba.
Batacce ba.
Saboda haka ni ba ebe tsammani ne ba, mamaki ne kawai.
Allah. Allahu akbar.
Saboda haka baya ga haka kuma abin nan bayan Ishaq ya zo duniya, ya rayu ƙarƙashin wa'annan iyaye masu girma, Sara da kuma Ibrahim da kuma ɗan uwansa wanda ya girme shi da wajen shekaru 14.
Na'am. Na'am. Ismail. Na'am.
Haka ya rayu a tsakankaninsu.
To alga wata malam, gabanin ka je bayan haihuwarsa, ka san shirin namu daga hasken annabta ne. Akwai waɗansu abubuwa da na hararo wajen samun labarin haihuwar Annabi Ishaq. Annabi Ibrahim ya tsufa, waɗannan mala'iku suka zo suka same shi. Bayan sun zo sun same shi a matsayinsu na baƙi, ka karanto mana ayoyi fa ma labitha an ja'a bi ijlin hanith. Bai ɗau lokaci ba, kawai sai gashi ya zo da wani soyayyen wani irin girki na musamman da kace bare bare kuna ciran shi da mene?
Denderu.
Danderu. Bi ma'ana wani girki, wani nama na musamman, wani guri kuma bi ijlin samin. Malam, wannan yana nuna mana karamci irin na Annabi Ibrahim. Kaga wannan bakon ba a san da zuwan shi ba fa, amma zuwan shi ke da wuya sai ga Annabi Ibrahim ya kawo mishi girki, ba kuma girki normal ba, wato a'a, abinci soyayye wani irin dar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zan so kaɗan ƙwanƙwasa kaɗan game da muhimmancin karamci wanda ake so magidanta da malamai da al'umma musulmi baki ɗaya su zama su sunfantu da shi.
Asali ma karamci sifa ce wacce ya kamata duk wani musulmi ya siffantu da shi.
Allahu akbar.
Ba ma sai da baƙo kaɗai ba.
To ba wai sai bako ba.
Baƙo ɗin ma'ana ya fi ƙarfafuwa a hakkinsa, saboda ba don kuma ba ne ya baro iyalansa, ba ka san halin da kasa yake ciki ba.
Gaskiya ne.
Ya riga ya zo ya shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu.
Allahu akbar.
Duk mutumin da ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ranar tashin alkiyama, to ya girmama bakonsa.
Allahu akbar.
Kaga dukkanin musulmi, akwai musulmin da bai imani da Allah ba ko kuma bai imani da tashin alkiyama ba.
Babu, babu.
Saboda haka abin da ya kamata duk lokacin da bako ya zo a matsayi ka na musulmi, in bako ya zo ya sauka a gidanka, abu na farko abin da ake buƙata ka shimfiɗa masa fuska.
Na'am. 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 Allahu akbar. Irin abin da Bahaushe yake cewa shimfiɗan fuska gaban na tabarma.
Kwarai kuwa, abin da yake buƙata kenan shi bako.
Gaskiya ne. Wato a cikin mishi fuska.
Yawwa, kuma ka zo da kanka ka tarbe shi, ba mutane za ka aika ba, komin girman ka.
Allahu akbar. Na'am.
Akwai, idan ka lura, akwai ƙofa yanzu haka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda suke, inda yanzu haka kabarin su yake.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai babul wufud ai, musamman na baki ƙofa.
Na'am. Tun zamanin Annabi yake?
Ta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita ya tarbi bakinsa in suka zo.
To malam, tunda masu kallon mu da yawan wasu sun je Madina, ka san ƙofar masallaci Annabi yana kofofi da yawa. Akwai ƙofar da ta fi shahara, Babu Salam.
Na'am.
Ta nan ake shigowa, ka wuto ka wuto haka wuto rauda, ka zo masallacin, ka zo ka yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, sannan ka fita.
Na'am.
To ita wannan ƙofar da kake maganar, ƙofar Babul Wufud, ƙofar da Annabi yake tunkaran baki, a ina take a masallacin Annabi?
Tana cikin rauda ne.
Cikin rauda.
Cikin rauda.
Na'am.
Idan ka shigo daga Babu Salam,
Na'am.
in ka zo wato ka shiga rauda, daidai inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fuskance ka, to sai ka ƙarfafa ɓangare na dama, hannunka na dama.
Na'am. Na'am.
Hannun.
Ɓangaren mumbari kenan.
Eh, to wannan ta nan babul wufud yake, anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tarban baki.
Na'am. E, ƙofa yanzu tana nan ko babu ita yanzu?
Akwai a rubuce za ka gani idan ka je yana nan a rubuce a cikin rauda.
A cikin rauda. To Allah ka azurta mu da shiga rauda.
Amin ya rabbal alamin. To haka nan Malam Shaibu, Sheikh Shaibu, ya kamata mutum ya tarbi baƙonsa da shimfiɗan fuska abu na farko.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan baya ga haka duk abin da yake ganin ya dace ya yi, wanda in shi ne ya kasance baƙo a wani waje in aka masa zai ji daɗi, to shi ma sai ya aiwatar.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kuma wanne irin hidima ne.
Allahu akbar.
Daga ciki shine kaga kamar yadda muka yi bayani a kisar Sayyidina Ibrahim.
Na'am.
A wata aya Allah ya ambaci wa'annan manzanni da baƙi ne. Suratul Zariyat yana cewa wa nabiyuhum an dhaifi Ibrahim.
Allahu akbar.
Wa nabiyuhum dhaifi Ibrahim.
An dhaif Ibrahim.
Ma'ana bakin Sayyidina Ibrahim.
Gaskiya ne.
Kuma ya shahara a tarihi cewa Annabi Ibrahim wato shi ya shahara da nemo ma baki, shi nemo su ma yake.
Ba wai jira yake su zo ba.
Fita yake ya nemo baki duk inda bako yake saboda ya zo kawai ya karrama shi a gidansa.
Allahu akbar. Allahu. Wato malam, in ka kalli waɗannan ɗabi'u na annabawan Allah, za ka ga iyayenmu Allah ya musu rahama, waɗanda suka rasu, wanda kuma suke nan da rai Allah ka sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Za ka ga dattawa mutanen da ɗabi'unsu akwai girmama baƙi a ciki. Tun daga gida, duk wani gida da ya shekara 40, 50, 100 a ƙasar Hausa har da ƙasar Fulani da bare-bari da dai mutanenmu haka, za ga da wuya ka ga gida bai da zauri.
Gaskiya ne.
A zauren nan da wuya ka ga babu ɗakin baƙo.
Gaskiya ne wannan.
Ka wani yana nuna alamar girman bako.
Sosai, sosai.
Idan bako ya zo, daman kafin ya zo akwai masauki. Amma yanzu ka gidajen zamani.
Kuma baƙon da sun san shi da ba san shi ba.
Shi ne dama mana. A yanzu mu iyayenmu da yawa ai za ka ga iyayenmu, misali mu za ka ga ni ba zazzagi ne, amma asalin mahaifina ba Kano ne.
Yanzu ne ma.
Abin da ya kawo shi Zaria karatu.
Na'am, ka haɗa ruwa biyu. Na'am.
Amma saboda irin zamantakewa yau da gobe sai ga ya zama ɗan gari. Ko kuma sai ga mutum ba Katsine ne ya koma Sokoto.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Daga ɗan zuwa ya wata buƙata sai ya zama ɗan gari.
Sosai kuwa, sosai. Ka gan dalili ne.
Da haka su baƙo ba wai sai na jini ba.
Gaskiya ne, wannan dalili ne mai ƙarfi, Sheikh Shu'aibu, wanda kuma yana nuna wahada ta musulmai.
Na'am. Allahu akbar.
Babban darasi shine ma'ana wannan tarba da ake wa baƙo a ƙasashenmu da kuma ƙasashen musulmi da kuma kasancewar sama asali halaye ne na annabawa.
Na'am.
Abin da zai ƙara tabbatar maka shine wato wahada na musulmai, ma'ana musulmai duk inda suke abu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Musulmi duk inda yake abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne. Allahu akbar.
Wannan ne yasa za ka tarbi baƙon ka ajiye shi a gidanka. Sannan kuma Sheikh Shu'aibu, a hadisi ya zo daga Manzo sallallahu alaihi wasallam girmama baƙon har kwana 3, ma'ana abin da yake wajibi a kanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga samaha na musulunci.
Allahu akbar.
Babu addinin da za ka same shi da irin wayannan ɗabi'u da
Ha ina waɗanda ba musulmi ba ma in ka je gurin mutum sai ga yana ta faɗa, ya za ka zo min kaza da sauransu.
yawwa, lala za ka girmama shi baƙon nan idan ya zo, in wasu buƙatu ne ya zo, shikenan kuma ka saurari abin da buƙatun nasa, abin da za ka iya yi sai ka masa, abin da kuma ba za ka iya yi ba sai ka san matakin da za ka ɗauka wajen an warware masa matsalolin da yake.
Na'am.
In kuma asali kawai abin da ya kawo shi sada zumunci ne, yawwa, kuma sai ka ga wannan lada zai ƙarƙashin yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala.
A ya kawai. Na'am. An yusal. Na'am.
Sifofi ne na asali 'yan aljanna ma.
Allahu akbar.
Bako kuma yana zuwa da albarkansa ne ma asali ma duk inda ya zo.
Allahu gaskiya ne.
Saboda haka Yana zuwa ɗin yana shiga da albarkansa. Allah in dai ka zama mutum ne mai ikhlasi, Allah zai yassare maka yanda za ka yi ka tarbe shi ba tare da wani wato an ji kunya ba ko wani abu.
Allahu akbar. An ji kunya ba ko wani nauyi ya hau.
Allah ya samu.
To mala, Allah ya saka da alkhairi. Gabanin ka je gaban, zan dan zo in ƙara ƙwanƙwasa wani abu saboda darasin namu daga hasken annabta ne. Ka yi mana bayanin cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, Allah ya azurta shi da Annabi Ismail ma tun farko yana shekara 86.
Isa Ismail ƙwarai.
Sa'an nan sai bayan shekara 14 ya roƙi Allah ya azurta uwar gidan shi da haihuwa. Lokacin Annabi Ibrahim yana shekara 100, ita kuma Saratu tana shekara 90.
Haka ne.
Malam, a yau aure nawa ne ya mutu saboda mace ta yi aure shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba ta haihu ba? Sai kaga dangin matar suna zargin mijin, ce ai baya haihuwa, mai amfanin zama? Ko kuma dangin miji su ce sake ta, yarinya shekara 3 ba ta haihu ba, to yaushe za mu ga jikanmu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To don Allah malam, ka ɗan jawo hankalin iyaye da masu kallon mu da sauraron mu akan muhimmancin haƙuri, haihuwa lokaci gare ta.
Gaskiya ne.
In dai Annabi Ibrahim zai iya haihuwa yana shekara 100, har Allah ya mai tambayi akan yana mamaki, Annabi Ibrahim ya ce ai wa man yaqnatu min rahmat rabbih.
Illa
To malam, dan ƙara haskaka man daga hasken annabta.
A taƙaice yana da kyau kowanne musulmi ya san cewa wato bayarwa da hani yana hannun Allah ne kaɗai. Allah Maɗaukaki Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne mai ba da haifuwa kuma shi kaɗai ne mai hanawa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka duk lokacin da mutum ya tsinci kansa cewa shi baya haifuwa ko kuma matarsa ba ta haifuwa, kada wannan ya zama musu matsala a zamantakewansu.
Na'am. Na'am.
Ai asali abin ba a hannunsu yake ba, a hannun Allah Subhanahu wa ta'ala yake.
Gaskiya ne, a hannun Allah yake.
Abu na farko kenan.
Gaskiya ne.
Abu na biyu kuma kada su ebe tsammani daga rahamar Allah. Ai ka ji dai ayar da ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun.
Gaskiya ne. Na'am.
Ma'ana waye zai ebe tsammani daga rahamar Allah, daga kyautan Allah, daga yayewan baƙin ciki ko kuma damuwa da mutum da yake ciki?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waye zai ebe tsammani daga duk wa'annan abubuwan in ba mutum wanda yake wato ɓatacce ba?
Bata ce. Allahu akbar.
Naga kowane musulmi ya kamata ya duba wannan cewa Allah kuma in ka lura ai ayar da ɗazu muka karanta na haifuwan, wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir.
Na'am. Allahu akbar.
Alimun qadir ma'ana ana maganan kudura, mai iko ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Tunda kuwa yana da iko, abin da ya kamata shine wato mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala kuma mu nemi haifuwan a wurinsa shi kaɗai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato ko da an yi aure shekara 5, shekara 7,
Wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun.
kar a ɗauke tsammani.
Wa man waye zai iya bai tsammani?
Malam, za a iya kai shekara 10 mace ba ta haihu ba.
Ga kissa Sayyidina Ibrahim, Sheikh Shahib.
Gaskiya ne.
Ga kissa Sayyidina Ibrahim.
Gaskiya ne.
Asali ma zaman ma haka da ake yi zama ne na lada da ibada.
Ko da haihuwa ko babu.
Zama ne na lada da ibada.
Allahu akbar.
Kuma tare da cewa musamman idan mace ce, misali mace ce ba ta haihuwa, kai a matsayinka namiji, wato Allah ya yi ka namiji, ka bambanta da mace.
Da mace. Na'am.
Ya kamata ne kai hanyoyin da za ka bi ka kwantar mata da hankali.
Allahu akbar. Ba ka zan mai ɗaɗɗaga mata hankali ba.
Ba mai ɗaga mata hankali ba.
Subhanallah.
In tana wani magana ne ma na damuwa, ko lala ni ba batun ɗa yanzu, ba batun ɗa haifuwa ko ba wannan ba ne ya fi damuna.
Nan ka ɗauke hankalinta.
Ka ɗauke hankalinta ma ta daina ma wannan tunanin haifuwa da rashin haifuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni yanzu babu abin da ya fi burge ni a rayuwana kamar mu zauna zaman lafiya da irin hidimta min da kike da kulawa da kike.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu ba mamaki na je na auro wata mai haifuwar ta zo ta fitine ni ma a addini na da kuma
Ƙwaran gaske. Ko ta haifi mun ɗan Boko Haram, ko ta haifi ɗan Shi'a.
kowanne ma.
Kaga ai gara ma kana haife shi.
Saboda haka kai a matsayinka namiji wanda yake Allah ya baka cikakken hankali da tunani, kai ya kamata ka riƙa kwantar ma matarka wacce ba ta haifuwa da ita ma haka, ita ma matar in ta fahimci cewa mijin ne ba haifuwa, ita ma abin da ya kamata ta yi kenan.
Da hankali. To mamala, Allah ya saka maka da alkhairi, amma gaskiyan magana waɗannan matsalolin mafi yawanci daga iyaye ne. Wani lokaci za ga shi namijin bai damu ba, matar ma wani lokaci samarin zamani ma zai ga aika wata dama ce ta ya wala ya ji gaba da jin daɗi da iyalin shi, Yara ba su taru sun dame su ba. Amma ka ga mafi yawanci gaskiya iyaye, musamman iyayenmu mata, su yi mun haƙuri su yafe mun, da an fi samun wannan matsala a gurinsu gaskiya. To ban san wani jan hankali za ka yi ma iyaye ba, musamman iyayenmu mata da irin kakanni waɗanda za ka ga suna hura wuta a gidaje don menene mace ba ta haihu ba da
Gaskiya abu na farko shine, wato wasiyar da zan yi musu shine mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala shine kuma mai bayarwa kuma shine mai hanawa.
Gaskiya ne.
Al-mu'ti al-mani.
Na'am.
Yana daga cikin sunayensa al-asma'ul husna. Allah Subhanahu wa ta'ala shi Allah ya ce ya habu. Bai danganta kyautan ɗa ba ga wani.
Gaskiya ne.
Shi kansa ya dangantawa. Ya ce ya habu, shi yake bayarwa.
Na'am.
Tunda ko shi yake bayarwa, abin da ya kamata abu na farko mu ji tsoron Allah.
Mu bar mai kayan shi.
Mu bar masa kayansa. Abu na biyu, kada mu yi ƙoƙari wajen ko raba aure ko kuma tada hankali tsakanin ma'aurata cewa wai ba sa haifuwa, wance ba ta haifuwa.
Ma'aurata.
Yana da daman ya ƙaro wata. Amma me yasa za a cutar da na gidan?
Babu.
Me yasa?
Gaskiya ne.
Kuma abin da ya fi wannan ciwo, ita ta biyun da za ta zo ta shiga gidan, in Allah ya ba ta haifuwa, sai ta riƙa yi wa wancan mara haifuwan gori.
Gori. Malam, ai tun da ka shigo waɗannan matsalolin, na san ka ɗan so sama masu kalmar da sauraron mu inda yake musu ƙaiƙayi. Bari mu ɗan dakata mu je hutun rabin lokaci don a numfasa. Da fatan 'yan uwa masu kalmar da sauraron mu kada a yi nisa da ainihin akwatin talabijin. Za mu ɗan numfasa, a kasance tare da mu.